Ainihin hailala, yana hauƙala, yana tahmidi, yana takbiri da sauran abubuwan da ake buƙata a yi. Wannan kaihin kenan. Ko kuma in bai yi amfani da wannan kaihin ba, to sai ya amfani da wancan ɓangare inda zai yi watan saki harshensa, sai ya girbo masa abin da zai sababa mai hushin Allah, sai ya zamo shi ne zai zamo kuma sanadiyar halakarsa da shiga wutarsa gobe alƙiyama. Allah ya kare mu. Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, yan uwa, a wurare daban-daban, yana gaya mana cewa akwai mala'iku da Allah ya saka a gare mu, kuma wa'annan mala'iku suna kiyaye ayyukanmu ne na ƙwarai da miyagu. Akwai mala'ikin da ke kula da ayyukanmu, maganganunmu da aikinmu na ƙwarai wanda muka faɗa, shi zai rafa ya rubuta ya aje, kuma ya kai mu Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan rakwad, alhali kuma wa huwa a'lamu, shi Allah ya fi kowa sani. Amma saboda cikan mulki da izza ta Allah, sai Allah ya sanya wa'annan mala'ikun da suke ɗaukar wannan rahoton. Haka nan ma ɓangare ɗaya kuma akwai mala'ikin da yake ainihin kula da ayyukan da kake aikatawa da abubuwan da kake faɗa da harshenka wanda ba su dace ba, su ma za a kai ma Allah tabaraka ta'ala record. Ɗan adam mumini, ka san da akwai wannan, ka san da kullum kana nan tare da mala'ikun nan guda biyu. Ka yi ƙoƙari ka ainihin aiwatar da ayyukan kirki, ka yi ƙoƙari ka faɗi da harshenka da Allah ya baka, ka gaya mutane magana mai kyau, ka faɗi magana mai kyau, ka faɗi alkhairi, a ji alkhairi a wurinka, kar a ji sharri, kar a ji ainihin ɓata, kar a ji zage-zage, kar a ji ainihin cin naman ‘yan uwa a wannan harshen naka. Idan ka yi wannan, baka gode wa ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka ba. Allah ya gafarta mana. Wayannan mala'iku suna lazimtar mutane a duk inda suke, babu wani lungu ko kwarkwada ko wani saƙon za ka shiga ka rabu da wayannan mala'iku. A'a, suna nan tare da kai, kuma ba su da aikin da Allah ya wakilta su yi, wallahi sai kawai su rubuta ayyukanka na kirki ko kuma miyagu. Suna rubuta dukkan abin da ya bijiro daga ɗan adam na maganganu ko ayyuka, kuma za su kai ma Allah wannan record, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana cewa am yahsabuna, shin ko mutane suna tsammani masu aikata miyagun ayyuka, masu faɗin maganganu a ɓoye ko su aikata ayyuka a ɓoye, suna ganin kamar Allah baya ganin su? Allah ya ce a ba su labari, ko suna tsammanin cewa la nasma'u sirrahum, ba mu san abin da sirrin su ba. Wallahi duk inda ka ɓoye ka aikata wani aiki, Ubangiji ya san da shi, kuma wa'annan mala'ikun za su rubuta. Babu inda za ka shiga ka ainihin ɓoye.